سيدي نحن من أحبابك رسول الله، نحن من أحبابك.
رسول الله، رسول الله.
فرحا بالمولود لبيك.
Malam Idris Abdulaziz ya ce iskanci ne, an ce ƙarya ne. To amma yanzu ku duba. Na zallan maza ana cewa kwanta? Ba a cewa. Amma na a hautsina ake mata da maza. Ku ƙare wa bidiyon nan kallo. A zauna don Muhammadu, sai a kwanta don Muhammadu. Ka san waye a bayanka? Baka san waye a bayanka ba. A wannan kwanciyan ake abin da ake yi. Malam Idris Abdulaziz ya ce iskanci ne, iskancin ne. Wallahi ba wani ƙarya, babu wata ibada da ake yin wannan. Ibadan da ake yin wannan shine ibadan Kiristoci da ake yi ale baba, praise the Lord, hallelujah. Irin wannan ne wanda za a kwanta. Akwai a dama akwai cocin kashe wuta. To iri ɗaya, wannan a kwanta don Muhammadin, wannan kan mace zai kwanta. A zauna don Muhammadu, wannan kan mace zai zauna. Allah Ubangiji ka shirye mu ya Allah. Wannan masu ganewa na Allah ka ganar da su, in ba masu ganewa ba ne Allah ya rabu samawati wal ardi ka tseratar da mutanen ka na gari daga batar da mutane. Allah ka tseratar da mutanen ka na gari daga batar da waɗannan mutane, batan waɗannan mutanen. Haba dan Allah, ku yi tabar da mutane. Mutane suna ganin wai addini suke yi, ba karatu kawai shikenan rididi kawai haka. Ha ba, ai addinin musulunci an sauke shi da tsari, ba wai bububu kawai ba ne haka. Hai.
To, wannan bawan Allah ya ce wannan menene, duk ƙaunar annabin ne? To, na ji daɗin wannan tambayar da kai mun. Ya yi tagging ɗina ne akan wasu mata da suka haɗa maulidi, mata da maza suka haɗa maulidi suke waƙar Ado Gwanja wannan wara ɗin nan. Ya yi tagging ɗina akan wannan bidiyon. Sai ce mun duk ƙaunar annabin ne wannan? Gaskiya ina maulidi. Gaskiya wannan abin da wa'innan suka yi ban goyi bayansa ba. Kuma kai ma idan za ka yi adalci, da ban yi niyyar na ba da amsan nan ba, amma kawai na ga muhimmancin ta, ya kamata in yi magana saboda adalci. Kai ma idan za ka yi adalci, ka san akwai wanda suke maulidi kuma ba sa yin haka. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka san akwai inda za su yi maulidi za su watse, kai ka san ba za su haɗa mata da maza su yi wannan abun ba. Ba alfahari ba. Ka je YouTube channel ka yi searching ɗin maulidin Abba Sale wanda ne wancan shekara. Duka complete na ɗora komai da komai. Ina mai tabbatar maka ba za ka ga wannan abun ba. Kuma wannan abun da wa'innan suke, su kansu, su a kansu sun san ba su kyauta ba. Su da kansu yanzu da za ka yi musu magana su ce ka tambaye su, za su ce maka wannan abin da suke ba su kyauta ba. To saboda haka a komai ana shigowa a ɓata shi, a ɓata masa suna. Kai ma ka san da wannan. A komai ana iya shigo shi a ɓata masa suna, dukkan abu kuwa. Akwai wa'inda suka shigo cikin addinin musulunci suka ɓata addinin musulunci suna. Wai ya billah, har ta kai ta kawo akwai wanda suke wa musulmai kallon 'yan ta'adda. Kuma su ne suka shigo cikin addini suka ɓata wa addini suna. Yanzu kamar misalin da zan fara baka. Yanzu akwai 'yan ta'addan da aka fara yi, kamar ko in ce wanda na fara sani, kamar 'yan Boko Haram. 'Yan Boko Haram za ka ji suna cewa su musulmai ne. Amma a wani musulunci aka ce su dinga zuwa suna kama mutane suna kashe su babu gaira babu dalili? Sun kashe mutane su da kansu ba su san adadinsu ba. Kai yanzu a adalci kai za ka iya yin wannan kisan? Duk da ban san waye kai ba. Ka san ba za ka iya yi ba. Sun ce su musulmi ne, ka ce kai musulmi ne, amma za su iya yin wannan aikin, kai kuma ba za ka iya yin wannan aikin ba. To ni kaina ba zan yadda a je gun maulidin da na haɗa saboda murnar zagayowar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yadda a yi wannan abun ba. Ba zan yadda da wannan ba. Zan yi maulidi, zan yi maulidi, zan nuna farin ciki da samuwar manzon Allah, zan kirawo sha'irai za su yi ƙasidu, zan kirawo
Shugabansu na ƙasar Ghana Aji Umar gashi wurin maulidi bai kare ba. Muna gaya ma waɗanga yara da suka zo ba su da kunya, ga shugaban kurum.
A zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai abubuwa wanda ginshiki ne a cikin addini, wanda da su ake addini, amma sunan da yanzu mu muke kiransu ba da wannan sunan ake kiransu ba a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabila da haka ainihi su mustalahat sunaye wannan ba komai ba ne. A duba madmun abin da sunayen suka kunsa, a duba maqasid ina ne sunayen suka nufa. Kamar a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba wani abu fikihu ko usulul fikihi, babu abubuwa da dama wanda yanzu da su muke addini, babu. Amma kuma akwai su cikin tawaya, sunan ne babu. To maulidin manzon Allah, ko da misali wani ya ce ni ba zan yi maulidi ba, to ka yi walima. Idan har baka yadda da maulidi ba, na san ka yadda da walima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan abun murna ya samu dan uwanku ya bayyana ta hanyar walima, ya bayyana farin cikinsa da murnarsa. Wani wajen ma manzon Allah ya ce ka yi walima ko da dabino ne. To kaga idan za ka yi walima saboda an maka aihuwa, saboda ka yi sabon gida, saboda ka yi sabon shago, saboda ka yi sabon aure, duk waɗannan ni'imomin in an dunkula su gaba ɗaya ba su kai ni'iman samuwan man kai duniya ma gaba ɗaya ba ta kai a ce tukwicin Annabi Muhammadu akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi ba, ba ta kai ba. Saboda haka ina ganin wato rashin fahimta ne aka samu akan sunan, sai wasu suke fakewa suke cewa ai haramun ne, a'a bid'a ne, a'a shirka ne, a'a kafirci ne, a'a sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba. Ko da sahabbai ba su ambace shi da sunan maulidi ba, amma sun yi farin ciki da zuwan manzon Allah. Ga kiyasi ɗaya, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, al'ansaru sun fito da gangami suna tala albadru alaina min saniyatil wada'i wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i. An yi muzahara a Madina, wasu suna Muhammadu ya Rasulallah, wanda duk idan muka duba littattafan tarihi za mu samu waɗannan ingantattun tarihi. A har yanzu za mu ga misali mu ɗauki Anmuzad da Fathu Makka, ranar da manzo Allah ya shigo garin Makka, ya shigo sahu sahu ne, sahu sahu ake yanda kasan sahu, misalin dai yanda yan maulidi suke sahu sahu, to haka ake sahu sahu. Akwai masu rera baitoci, Abdullahi ibn Rawaha yana rera baitoci, yana kallo menene darbun yuqilul hama an maqilihi ko al-yawma nadrubukum ala aqabikum darban yuqilul hama an maqilihi wa yuzhilul khalila an khalilihi. Yana ce ku ba mu guri, idan ba haka ba za mu kawar da kawukan ku ga barin gangan jiki, yau ne ranar da aboki zai guje ma abokinsa da sauransu. Har Sayyidina Umar yana tankaɗansa yana ce a fi haramillahi wa bayna yaday rasulillahi, a harami a gaban manzon Allah kake waƙa? Manzon Allah ya ce masa da'ahu fa inna dhalika ashaddu alaihim min waq'in nabal, ka bar shi wannan baitin yafi musu sukan mashi zafi. To ko da sahabbai ba su ambaci abin da su
Kai kana nufin tsakaninka da Allah in maulidin nan da kuke yi da wai tara kyallen nan da kuke yi, in ya tabbata tsakaninku da Allah za ku wuce ahli sunna yin wannan? Na rantse da Allah da gobe gobe za mu je sai mun siye duk kyallen da yake kwari fari akan kwalta za mu shimfiɗa mu tare hanyoyi mu zauna mu tai, ai san annabi ne. Amma uwa ka kyalle ko ba wannan kyalle fari ba, ƙarya ne, ba yi da wani daraja da ya wuce a yi malik kafani da shi. Da yake annabi ya ce albisu min siyabikumul bayda fa innahu khairun min siyabikum wa kaffinu fiha mautakum, ba da shi muke likafani ba? To ai kaga ga mun faɗi hadisin da yasa ake likafani da shi, ko ba gaba ne ba? To da me sai mu koya hadisin da ya ce a sashi a gaba ayi, sannan ga karerai ku ce wai annabi ne yake zuwa ya zauna akan wannan kyallan ayi zikirin da shi ya tafi. Wallahi ƙarya kuke yi, kuma kuma kun san ƙarya kuke yi. Annabi baya zuwa wannan duniya. Wani faɗan ɗariƙa da ya sha ta makaro wai sai ya zo ya ce a wai annabin ma akan hanya ana haɗuwa da shi. A wannan zamanin annabi mai zai a wannan duniyar da ƙazanta ta yawa a cikinta? Da haka ka fahimta wannan zikiri da ya tabbata ba a yin sa? Eh, ana yin sa. Ana idar da sallah kowa yana yin zikirinsa. Sai su ce ai ba sa zikiri, makiya annabi ne, in sun je binne mamata ba sa addu'a. Wallahi ƙarya kuke, muna yi. Jam'i ne ba ma yi, mu haɗu mu ce qul huwallahu uku, ko ɗaya ba kai ba sai a ce ya laɗibu 11. Kafin ka ce ya laɗibin guda uku kuma sai a ce hauƙala hauƙala 88. Kaga hauƙalalle. To haka za gani.
Wani ma ya je ya ce wai izazil, wai an mutu ba wai izazil. Wallahi a gaba na aka yi wannan. Mutum ya mutu a makabartar ɗan dolo, wai wani ya ce izazil, aka ce haba malam izazil fa. Dan Allah in ka karanta ayar da ma'anoninta mai haɗa ta da nan? Iza zilzilatil ardu, ka duba fa yana ce Allah ya sauƙi. To ai bid'a ba ta da hankali, ba hankali ne da bid'a ba ko kaɗan, ba ta da hankali. Amma inda sunna ne ba a tsaftace za a yi ba. Ana tsayawa a yi wa mutum mamaci addu'a kwatankwacin a yanka raƙumi a feɗe a rabawa adadin wanda suka halarci wannan jana'izar naman. Annabi yana tsayawa haka yi mamaci addu'a, kuma shi kaɗai. Ba taɓa ganin ranar da ya ce tahiya bakin salihina ba, wai tahiyar ma iya bakin salihina. To ka gani ba daidai ba ne ba tsakani da Allah. To sannan a zo a ce wai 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 misali a zo za a yi wannan addu'ar, sai a zo a ce to fatiya ko mu haɗa a sirrin fatiya, sirrin fatiya ko bi sirrin fatiya ko to bi sirrin fatiya. To kaga wannan da yake ni ba dan bidiya ba ne, shi yasa ban ma.
Malam, ba cewa aka yi ba ana maulidi ga nigogin manzan Allah. Annabi ba ya da niga, annabi ba ya da niga. To kaji wai ga nigogin manzan Allah, har a ce wai ga wasu mutane su ne mahaukatan manzan Allah, ga 'yan iskan manzan Allah. Duk ba faɗi wannan ba, wai 'yan iska ne amma na manzan Allah. Duk wannan wulaƙanci da addini ai an yi, kuma ana ma kai. Eh? Kalmar na faɗe ta ne bisa lalura don ku ji abin da ake cewa. Niga, niga ma'ana ɗan iska, amma kuma a jingina shi da wa? Malam, ɗan iska ko da uban shi ka liƙa shi ba, uban ba zai ji daɗi ba, ko ba haka ba? Amma ga annabi ake jingina shi. Ko sau dubu nawa za ka yi magana, shekara tana zagayewa suna ƙara mamaye sabunta abin, suna fito da abubuwa daban-daban sabbi, salo daban-daban, saboda abu ne da bai da asali daga Allah, bai da asali daga manzan Allah. Maulidi ba ya da wani asali, sai dai kai tawilinka. Kai ma ka san ba addini ba ne, kai ma ka sani. Amma in kana son jayayya ka je kai ta yi, ita ja sai ka gaji. Bai da asali. Shi yasa da yana da asali da ya samu kaifiya guda. Da maulidi na da asali za a samu yadda ake yin sa, kamar yadda sallah ta samu kaifiya guda, raka'a huɗu, raka'a biyu, raka'a uku, kuma ga yadda ake yin ta, ruku'u ɗaya, sujada biyu. Duk wannan ba kaifiya bace? To meye kaifiya maulidi? Menene kaifiya maulidi? Kuma wa ya faɗi kaifiyan sallah? Dai annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni, hajji kuma ya ce khudhu anni manasikakum. Maulidi fa, maulidi me ya faɗa? Eh, to fa ba wai bid'ar maulidin kaɗai ba, a ce al'umma ta yi lalacewar da za a ware masu askin 'yan iska a ce wai na annabi ne, wai suna son annabi. Malam, da suna son annabi in ya hana da sun bari. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qaza, annabi ya hana askin qaza, shine a aske wani ɓangaren gashi a bar wani ɓangare, a yi tudu da kwari, a yanke gaba a bar baya, ko dama a bar hagu. Annabi ya hana, duk na manzan Allah zai hannu. Wanda kaga bai hannu ba, ba na annabi ba ne. An gane ai.
Ga wannan taro da za a yi a ce watan maulidi ya kama, ko ba za ka yi taron maulidi ba, ranar iyalanka su shaida a gidansu cewa watan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama, a canza musu miya su ci miya mai daɗi da nama. Ko ba ka yi musu sabon kaya ba, ku ce kowa ya ɗauko kayan sallansa. Ka zauna da yaranka, ka riƙe carbi, ka ce kowa yau muna buƙatan biyu wa manzon Allah salati 100, da duk salatin da ya iya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Kowa ya gama, ku haɗu da kai da matanka da yaranka, ku yi addu'a a cikin gidanka, ku yi addu'a, a ci abinci, a ce to wannan mun yi ne saboda godiya wa Allah akan ni'imar da ya ba mu na Annabi Muhammadu. To zaka ga yaro ya tashi yana ji a zuciyarsa cewa kai, lallai abu yayi kyau, lallai yanzu yana sa Annabi. Ku duba a nan Katsina aka yi, yaro an fita zagayen maulidi, babansa yana shi fita zagayen maulidi, ya ce masa ba zai fita ba. Yana na yana ta kallon anguwansu suna shigewa.
Sai angonsu suka ce kai ba za ka zo mu tafi zagayen maulidi ba. Buɗan bakinsa ya ce ai shi kan babansa baya son annabi, ba zan ce babana ba. Ya ce shi kan babansa baya son annabi. Baban yana jin sa ya ce ni ne ba na son annabi. Ya ce to ka ki kai maulidi. To ba yanda zai iya nuna mai cewar rashin yin maulidi bakin annabi ba ne. Karshe dole ya ce a ɗinka mai kaya ya fita, ya ce je kai ina son annabi, a sauka lafiya. Da haka intabihu ya ibadallah, abin da ake yi kururuwan shedan. Wani a garin nan fa, a garin nan wai da sunan malami ya fito ya ce maulidin manzon Allah kashi, haka fa kashi ya fi maulidi. Gurin maulidin da zan zo in zauna, wanda ya karanta alkur'ani, wanda ya zo ya karanta yaban annabi Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar, Muhammadun ashraful a'rabi wal ajabi, Muhammadun khairu khalqillahi kullihim, da madda'athu nasara fi nabiyihim, wa kun bima shi'ta madhan fihi wa takimi, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuqribu anhu nadiqun bi fami. Wannan abun ake gaya wa manzo Allah. Ka dubi taron kace kashi ya fi shi. Wallahi tallahi ba taron kake suka ba, annabi yake so ya soka a kai kai ce. Da ya rasa yadda zai zagi manzan Allah sai ya fake da masu murna da aihuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba haka ban an ce wai maulidi bid'a ne da sunan bid'a. Don Allah jama'a ku yanzu ga ku kuna cikin masallacin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin yanda ya bar masallacinsa, babu carpet, babu fanka, babu POP, babu silin, babu komai, rairayi ne a masallacin manzon Allah da fitulu a ci balbal. Haka suke a masallacin manzon Allah. Bal karaha ma ya zo a addinin musulunci. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tazwiqil masajid, annabi ya hana a zawwaka masallaci, a masa ado, amma masallaci ado. Amma yanzu duk wanda suke kin maulidin nan, in ka shiga masallacin su zaka ga AC, zaka ga fanka, zaka ga carpet, zaka ga kaza. Sai su ce wannan ai abu ne na duniya, ba a ce ibada ba ne. Amma tsakani da Allah, kai ne yanzu ka shimfiɗa carpet ɗin nan a masallaci, sai na ce maka malam wannan kayi saboda Allah ne dan ka samu lada, ka ce wannan ai ba ibada ba ne, kawai ni dai na sa ni bani buƙatar lada. Akwai wanda zai haka? Duk wanda kaga ya ɗora block ɗaya a masallaci, ko ya sa carpet ko ya sa fanka, wallahi burinsa ya samu lada a gurin Allah. In ya san ba zai samu lada ba ma ba zai yi ba. Wannan ba zai yi ba. Da haka yan uwa a bi a hankali. Mutane sukan zata yanzu sai mutane ake sacewa. Akwai kidnappers ɗin imani, barayin imani suna nan akan mimbari da sunan malamai. Ka auna mutum da manzo Allah, auna shi da annabi. Ya malami yake ganin girman annabi? In yana ganin girman annabi tafi, ba zai alakar da kai ba. Amma in kaga zai fito yana kallon manzo Allah, mutum ne irin mu, mai fitsari a tsaye, iyayensa suna wuta, bai ga Allah ba, to wannan ka tabbatar barawan imani ne, ba cikakken mumini ba ne. Kuma in ka bi shi ila jahannama. Kuma abin da suke rudan mutane da shi, sukan ce ai manzo Allah ya faɗa a cikin sunnansa, manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati, ku riƙe sunna. To kar ka yi mamaki dan kaji ya ce a riƙe sunna, annabi bai bar mu a ɓoye ba. Manzo Allah sai da ya faɗa ya ce
Tsaftar shi bata sa ya zama halas ba jama'a. Saboda me? Saboda ba karantarwa Allah ba ne, manzon Allah ba ne. Kaga lokacin iya abubuwan da mu sani, akan yi waƙoƙi na yaban manzon Allah, akan yi karatun Alƙur'ani, akan karanta tarihi na manzon Allah. Amma yanzu da za a zo sai an gama rawa, an gama kiɗa. Na gaya muku kila ko a nan ne ko wani guri daban. A nan ya faru maulidi a bara. Da'ira biyu aka yi, da ɓangaren malamai masu wa'azi da ɓangaren masu kiɗa da rawa. Sai ya zama na speaker masu kiɗa da rawa an gayyato wata sayyada, ana ta rawa, ana ta kiɗa, ana morewa. Suna affecting ɗin malamai masu wa'azzuka. Su kuma aka yi aka ce da su su kashe speaker a gama wa'azi sannan su ci gaba da cashewa, suka ƙi. Bara aka yi wannan abin a garin Karmu. Abin da ya faru shine dole sai wasu aka sa suka je su kashe janareto, suka kashe wuta, a zo a ci gaba da yin wa'azi. Ina ji wani malami yana faɗe ce babu wata sayyada, ƙarya ne. In kina tafiya ki aure, ki je ki aure. Babu wata sayyada, babu wani kaɗe-kaɗe. Ya ce ƙarya ne, ya yi musu kaca-kaca. To ashe kuwa in har za a raba a yi kiɗa a yi rawa, wanda maharamcin kiɗa da rawa ba ka da buƙatar, in dai kai musulmi ne, ba ka da buƙatar sai an ta kawo maka hujjoji. Ga sunan ne ƙarar suke kamar wata a daren 14 a cikin Alƙur'ani. In dai game da haramcin kiɗa da rawa ne, wannan abu ne da yake a fili ƙarara a bayyane, ba wani abu ne da za a sha wahalar nemowa ba. To amma yau ka kalli yadda abu ya koma, za a kwana a fili maza da mata ana tashewa, ana rawa.
Ɗariƙan nan gaba ɗaya ana yin shi ne da kitabu wa sunna. Ba inda ɗariƙa ce ka saba ma Allah, Ba inda ɗariƙa ce kai ƙarya, ba inda ce kai duk abubuwan da Alƙur'ani ya hana, to Alƙur'ani shari'a ya hana. To idan don kana ɗariƙa sai ka aikata wannan, don kana ɗariƙa sai a dangana ma ɗariƙa, kaga wannan ba adalci ba ne. Haka nan misali in kana Izala, Izala ga irin fahimtar su kaza ne kaza, a bi Annabi, a so sahabbai, ayi kaza, ayi kaza, a tsaya ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kana cikin wannan sai ka yi wani abu wanda yake mummuna, sai aka dangana mai Izala, wannan ba daidai ba ne, ba ilimi ba ne. Kai dai da kai ne ka dangana ma kanka, ba za a dangana ma kungiyan koko abin da suke karantarwa a kai a ce kai laifi ba. Don.